أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Za mu yi ɗan bayani a taƙaice akan bayanin wani bidiyo da muka ga yana yawo na wani malami wanda yake babban mutum ne ake girmama shi a ƙasar nan. Ya fassara wani baiti na wani babban wali, babban bawan Allah, shine Imam Busiri, wanda ya fassara mashi baitin akan son zuciya ko akan son zuciya ko kuma akan jahilci. Cikin biyu dai akwai ɗaya. Imma dai ya fassara shi akan jahilci, imma kuma ya fassara shi akan son zuciya. To duk dai wanda ya dai muka ɗauka ɗin dai ɗaya ne. In akan jahilci ne to ya fassara shi akan jahilci, in kuma akan son zuciya ne to ya fassara shi akan son zuciya, domin ba haka abin yake ba. Wato wannan baiti shine littafin Alburda na Imam Busiri mai Hamziya kenan, wanda yake cewa la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha tati ala hasabil isyani fil qisami. Yake cewa la'alla rahmata rabbi, sai yake fassara mai da cewa ko ka ce rahmar Ubangiji na hina yaqsimuha, lokacin da ake raba ta, tati tana zuwa ne ala hasabil isyani, gwargwadon zanubin ka, fil qisami, wurin rabo. Idan kana son rahama to kai zunubi. Abin da ya faɗa kenan. Ya ce idan kana son kai rahama, ka samu rahaman Ubangiji, to kai zunubi. Wanda alal haƙiƙa a zahiri wannan abu ba haka ba ne. Ko da wanda ba malami ba ba zai iya faɗin wannan kalma bai ce ka je kai zunubi sannan ka samu rahama, ba zai yiwu haka, balle malami wali irin wannan wanda ya cinye rayuwar shi akan ilimi. To sai yasa na farko dai abin da ke tafiya a nan wajejen, shi dai Malam Sani Rijiyar Lemo ya jahilci nahawu. A karatuttukan shi mafi yawa in ka saurara zaka ji inda yake samun kuskure, yana da ƙarancin fahimtar nahawun Larabci. Kuma domin inda ya fahimci karatun, sai yasa na a bayani na kawo magana biyu, ko dai da jahilci ko son zuciya. To in mun ajiye da jahilci ne, to kaga a nan ya jahilci meye ma'anar la'alla a ka'idar Larabci. Ita la'alla tana zuwa ne littaraji, domin ƙauna, tana zuwa ne akan raja'i da addu'a. Duk wanda ya san ka'idan, kuma tana da cikin huruful jari, duk inda ta zo malaman nahawu suna kawo ta akan taraji ne, tana zuwa ne akan taraji da ita da asa. Sai dai ita asa tana zuwa ne littahqiq, da la'alla da asa kamar Hassan da Usaini ne, sai dai ita asa tana gaba da Allah la'alla, amma kusan aikin su duk ɗaya ne, irin kaɗi suke sawa. Sai dai ita yadda ka san kamar Hassan da Usaini ne, Hassan shine babba, Usaini shine ƙarami, to haka la'alla take da asa. Sai yasa Ubangiji idan zai yi magana shi bai ɗaukar la'alla, sai dai ya sa asa. Asallahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladzina adaytum minhum mawadda. To kaga asa wannan abu kuma sai da ya tabbata Allah ya daidaita tsakanin waɗanda suke kiyayya da Annabi suka zama masoya, wato a ba su fiyani kenan. Wannan kenan. To kaga shi asa tana zuwa ne ta haƙiƙ, lalle abin zai tabbata. Haka kuma asallahu an yi atiyani bihim jami'a na cikin suratu Yusufa, kaga wannan shi ma kafin Yaquba ya bar duniya sai da Allah haɗa mashi Yaquba, sai da ya haɗa mashi Yusufa da Bunyamin, saboda ita tana zuwa ne akan littahaqiq. To idan ka duba shi Imamul Busiri ya zo da ita ne akan raja'i, sai yasa ya ce la'alla, bai yi amfani da asa ba. Da cewa ya asara hamata rabbihi ne ya kasimuha tati ala hasabil isyani fil ismi, to da sai ka ce mishi da ma san da sai ka ce a nan da shine ma sai ka irin wannan fasara, ka ce ya zo da asa, ya nuna lallai cewa wannan abu idan kai sako haka za a zo maka da rahama. To aka gafarta malam, ba asa ya zo da shi ba a wajen la'alla ya zo da ita. La'alla kuma tana zuwa ne littaraji, tana zuwa akan ƙauna. Kwai ma'ana a Hausance sa rai, yana kana sa rai, kana fata. Ya zo ita tana ma'ana ne akan fata, ina sa rai, tsammani kenan. Kuma tana zuwa akan kwankwanto, abun ma ba ka da tabbacinsa. Kana ba ka da tabbacinsa, kana sa rai, ma'ana kana kwankwanto kai kanka abin zai iya tabbata ko ba zai iya tabbata ba, shine sai ka ji an zo da la'alla.
La'alla ko Allah ya tabbatar min da abin, ma'ana la'alla rahmata rabbi, ko Allah ya sa rahamar Ubangiji na, hina ya qasimuha, lokacin da Allah yake raba rahamar ta, lokacin da azaba ta zo ran tashar kiyama, tati ala hasbil isyani, ta zo a bisa gwargwadon sabo da na yi. Domin in ba ta zo a bisa gwargwadon sabo da na yi ba, to ai ba za ta cinye saɓon ba, balle a samu gafara. Shi kuma yana fata ne yanayin kamar yadda aka yi shuka, kamar gona ne a ce an yi shuka, ruwa ya zo amma bai isa gonan gabaki ɗaya ba. To ai kaga dole akwai inda za a samu kofi, akwai inda za a samu mutuwan shuka saboda ruwan bai gama ba. To amma idan aka ce ruwa da ya zo sai ya game gabaki ɗaya gona, duk ya ce aka ce gonan ta sami ruwa ko ina, to kaga babu wani abin da kuma mai gona ke yi ba, saboda ruwa ya kai duk inda yake so. Saɓanin a ce ruwan ya zo bai kai inda yake so ba. To shine shi ma ne yake cewa la Allah rahmata rabbi shine ya qasimuha tati ala hasbil isyani fil qisami. Allah ya sa lokacin da, ko Allah ya sa lokacin da rahamar Ubangiji na za ta zo a lokacin taron tashi alƙiyama, tati ala hasbil isyani, ta zo a bisa gwargwadon sako da na yi, fil qisami, wurin rabo, Allah ya raba ta daidai yadda saɓon nawa ya zo, rahamar ta zo daidai shi ta cinye shi gabaki ɗaya domin in samu tsira. Kuma wannan magana da ya faɗa, lamirin yana magana, wannan baitin lamirin shi ya koma akan menene? Lamirin yana komawa akan wannan yabo da yawan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ya ɗauko magana akan yana yabon annabi ne, akan yana fatan wannan hadiya da yana yabon annabi, Allah ya sa wannan yabo ya zo mishi ta dalilin wannan yabo ya zamanto mishi rahama da Allah zai bashi ta zo a bisa gwargwadon shi kuma sako da yayi, wannan yabo da yayi ya cinye wannan sako na laifin da yayi. Kuma Allah yana cewa innal hasanati yusuna sayyi'at zalika zikra lizakirin. Ita kyakkyawa tana tafiyar da mummuna. To kyakkyawan da yayi shine wannan yabo da yayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan annabi na cewa man madahani walau bi baitin da kalal janna, duk wanda ya bi ni koda da baiti ɗaya zai shiga aljanna. To wannan yabo da yayi manzon Allah yana sa ran kamar yadda Allah ya faɗa innal hasanati yusuna sayyi'at zalika zikra lizakirin, ya zamanto wannan kyakkyawan aikin da yayi ya tafiyar da shi. To ai Allah ya kada kai a nan waje, jama'an sani, Allah ya kada kai akan wannan magana ta ga ai ba ma da Imam Busiri kake ba, kana yi ne da Allah, Allah kuma ya kada kai, Alqur'ani ya kada kai. Innal hasanati yuzhibna sayyi'at, kyakkyawa tana tafiyar da mummuna. Ita kyakkyawa idan ta zo za ta tafiyar da duk mummuna ne. Saboda haka yayi zunubi, wannan tawari'u ne ma na malami. To yana fatan wannan yabo da ya ma annabi da ibadun da yayi, shi kuma abin da Allah ke faɗi kyakkyawa tana tafiyar da mummuna. Kuma sannan abin da ya sa na ce maka lamiri yana koma akan yabon annabi, lamirin kuma wannan baitin lamirin Allah ya sa malam ya fahimci me ake nufi da lamiri, yana koma da masu yan kanzaginsa, yana komawa ne akan ainihin alqur'ani. Allah yana cewa walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadullaha tawwabar rahima. Da ce za su je su zalunci kansu sai abin da suke so na zunubi, sai su je su istighfari kuma su zo wajenka ka roƙon musu Ubangiji, za su samu Allah mai gafara ne kuma mai jin kai. To mu tsaya a bakin wannan aya. A wannan ayan da muka ja da wannan, idan ka tsaya ka duba, shi ya kama kafa da annabi. Duk in ka karanta baitukan alburda tun daga farko har ƙarshe, zaka ji yana ta tawassuli da annabi, yana ta kama kafa da annabi, ya istighfari. Zalamtu sunnati man ahya zalama ila anish ta karkala mahu lurra min warami. Duk in ka duba alburdan zaka ji yana ta tawassuli da annabi, yana nuni da wannan aya da take cewa walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadullaha tawwabar rahima. Zunubin nan da yayi, ya istighfari ga Allah duk a cikin wannan alburda daga farkonta, daga tun daga farkon aminta zakuri jirani bihi salami mazacca dam a jaramin makulatin bidani, zaka ji yana ta tawassuli na istighfari yana tuba ga Allah har zuwa ƙarshen wannan baiti da ka karanta ba daidai ba. Ya yi istighfari ga Allah kuma ya kama kafa da annabi da waɗannan baitota da yi, da waɗannan baitota da yi. Shi kuma abin da Allah ya faɗa, idan ka istighfari ka kama kafa da annabi, zaka samu Allah mai jin kai mai rahama. To ma saniya za ka yi da Allah, wannan aya ai ta kai da kai, ta kai da kai, alqur'ani ya kai da kai. Ko wannan alqur'anin bai aiki a Kano ne, alqur'anin Makka da Madina ne? Ai muna ganin alqur'anin nan, alqur'anin duk duniya ne. Kuma waɗannan ayoyi, innal hasanati yuzhibna sayyi'at zalika zikra lizakirin, ai aya ce ta duk duniya, tana aiki a Kano, tana aiki a ko'ina, ba wai a Ƙasar Misira inda Imam Busiri kawai yake take aiki ba, kai ma tana a kanka. Kuma kai ma kana istighfarin saboda kai ma ka san kai ma mai laifi ne. Na farko kenan. To kaga a nan malam ka jahilci bambancin, ka jahilci la'alla da asa a wurin nahawu. Da cewa malam, da malam ya kawo asa rahmatu rabbi hina ya qasimuha tati ala hasabil isyani fil qismi, to da shine sai ka karanta wa malam wannan fassarar da kai na son zuciya. To amma ba haka malam ya faɗa ba, saboda aka fahimci ma'anar la'alla da asa. Akar makallawo, ka je ka shiga ajin inda ake a makarantar da kake karantarwa, a jami'an da kake karantarwa, in ana yin ƙa'idar larabci ka shiga ka ƙara, kana da buƙatar larabci. Kuma duk abin da ke cutar da ku, ni abin da yake bani mamaki da man Sani Rijiyar Lemu, kana da son girma kuma kana son shugabanci kuma kana da hasada. Kuma wannan abubuwan da kake yi yana zubar maka da mutunci wurin malamai yan uwanka, saboda duk malamin da ya fahimci karatu a wannan abin da ka faɗa zai rena ka, zai fahimci kai baka ma fahimci karatu ba, baka san ma inda aka dosa ba. Shi yayi tawassuli da annabi ne, kuma Allah abin da yake faɗa cikin Alƙur'ani, wa anna rahmati wasa'at kulli shay, rahamata ta warci kulli shay, komai da komai. Har kai ma din da kake karanta rahamar ubangijin ta shafe ka, domin ga rahamar ubangijin na tare da kai, ya maka kafa, ya maka idanu, ya maka kunni, ya maka zakari, ya maka komai, kana jin daɗin rayuwar duniya da su. To abin da Allah faɗa kenan, shi kuma abin da yake faɗi kenan. Sai sa na ce maka lamirin wannan karatun na Imam Busiri yana komawa, lamirin na komawa akan hadisan annabi, kuma lamirin yana komawa akan ayoyin Alkur'ani. Ba wai ya faɗi maganan akan kawai ka je ka karanci alburdan tun daga farko har ƙarshe, in baka fahimci karatun baka zo ka je ka samu malaman zaure a karanta maka. Saboda irin wannan karatu da kuke faka-faka a jami'a ba shine zai gamsar da ku kurka zuwa kuna fasar karatuka da kuke so ba. Ka je karatun zaure, da Allah zai sa ka dawo ka zo nan Niger State gidan Sheikh Malam Musa Gwada, za mu sa maka karatu daga kawaidi, sai a fara fahimtar da kai daga kawaidi. A ce ni da za ka zo nan gidan shehi, kawaidi za a sa maka daga kawaidi, in muka gama a shiga ahlari, ishimawi, daga nan har inda kake ka karantarwa din na waɗannan tafsirai da kake duk sai a sake. Kuma sannan magana na biyu, a gafarta malam, ka kalle Imam Busiri ka ce mai wai jahili, wai ai mawaki ne, jahili ne. To kaga wannan kalmar ta nuna cewa ka jahilci ilimi ma kwata-kwata. So da kafin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su Larabawa ana gane mutum ne mai kwazo, mai hazaka ta fannin waƙe. Saboda waƙa abu ce wanda take kai, ba ma Imam Busiri da yayi waƙa da larabci ba, ko waɗannan mawaƙan na Hausa, na fina-finan Hausa da irin na siyasan nan, abu ce wanda take da hikima a ciki, dole sai ilimi yake aikinta. Jahili yana waƙa ne? Balle wanda ya waƙa da larabci. A ilimin nan ka kalli kamar ka kalli Imam Busiri ka ce mai wai jahili, kar a damu jahili ne. Kai wani yabo kai da larabci? Mun ji ba za ka iya yaban annabi ba saboda kana ganin bai kai matsayin a yabe shi ba. To ka yabi Dala kamar Kano, ka yabi Goron Dutse da sauran sasannin gadojin nan da aka yi na Kano, ka yabe su da larabci. Shi ya yi nashi ne da mimiya kuma ya yabi annabi. Kai muna so mun baka nan da wata 2 ka je ka yabe shi, kai daga nan ma zuwa shekara 1 ka je ka yabi Kano da duk inda za ka yaba a cikin garin Kano. Ka ɗauki duk ɗaya daga duk cikin haruful hija'iyya wanda ya maka tun daga alifin har zuwa ya'un, ka ɗau kowane harafi da ka ga dama ka yi da shi, shi ya yi da mimin ne. Ka ɗau duk harafin da ka ga za ka iya yi da shi, ka ɗauka ka yi yaban ka da shi, kamar yadda su masu diwanin Hansa'u suka yi yabo. Kuma waƙa mawaƙi ne zaka ce mai jahili? A cikin sahabbai akwai kuma wanda suka yi waƙe-waƙe. Sayyidina Aliyu mawaƙi ne, Sayyidina Aliyu mawaƙi ne, sannan Imamu Shafi'i mawaƙi ne, sannan wanda ya alfiya na nahawu Ibn Malik mawaƙi ne, da waƙe yi ta. Wanda ya yi wannan yabon na Farida shi ma da waƙe ya yi ta, da waƙe ya yi ta. Duka waɗannan ɗan Rushidi, ɗan Ashi, su Musbahu Salik da aka yi su akan fiqhu, su ma duk da waƙe aka yi su. So yanzu duk waɗannan zaka fahimci zaka ce musu jahilai? Kuma kai in ba ka jahilci ka'idan karatu ba, duk karatun da ya zo ma a sarƙe ake so a warware shi. In za a baka misali sai an kawo da waƙa. Yanzu kana karanta nahawu ko kana karanta wani karatu, in ana so karatun ya sarƙe ana so a warware maka, sai a ɗauko maka misali da wani littafi da aka yi shi da waƙe a kawo maka. Duk su wannan Imamu Suyuti duk mawaƙa ne, ya yi alfiya Farida na nahawu akan waƙe, ya yi littattafai in alfiyatul hadis duk ya yi ta mustalahul hadis akan waƙe. So duka waɗannan mutanen jahilai ne? Duk mawaƙi jahili ne? Ashe waƙa jahilci ce? Kai me yasa baka yi ba? Ya kamata a ce kai mana, muna so ka mana yabo akan wani abu Wanda za ka yi da annabi, ka zo da shi da ka'idar larabci da nahau da balaga da sarfu da ka'idar li'irabi da saja'i saja'i. Ka yi shi da nasa'i da nazami, ka yi shi a ka'ida yadda ya kamata da ka'idar larabci, ka kawo a duba a gani. Ka duba tafsiri kai da Hausa aka yi ta kamba maka sihiri biyu. Tafsiri kawai kai da la sihiri biyu da Hausa aka yi ta kamba maka, amma kana cin gyaran wanda ya yi abu da larabci da ka'idan nahawu da sauransu. Ka ma kasa gane yanzu da kai da Imamu Busiri waye jahili, ka kasa gane meye abin da malam Allah yake nufi. Hina ɗin nan, hina kuma da yake nufi yana magana hina ta wannan lokacin. Ita kanta hin tana magana akan mataki mataki ne. Hina ya asimuha, hina ɗin nan akwai hina na wannan lokaci, akwai hina na shekara ɗaya, kamar yadda Alƙur'ani ya kawo. Allah yana cewa fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun. To da yake cewa la'alla rahmatu rabbi hina, yana magana ne akan hina na wannan lokaci, lokacin da Allah zai kawo rahaman ya zo da ita ala hasabil isyani, a bisa gwargwadon sako. Lokacin hina kasima, lokacin da zai raba ta ya zo da ita a bisa gwargwadon laifin da hina ɗin nan hina yake aiki da irin wannan. Allah ke cewa fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun. Sarki ya tabbata ga Allah hina tumsuna, lokacin da kuka wayi gari, wa hina tusbihun, hina tumsuna, lokacin da kuka maidaice, wa hina tusbihun, lokacin da kuka wayi gari. To kaga hina a wannan lokacin yana nufi da hinin na wannan lokaci. La'alla rahamata rabbi hina, da fatan dai Allah sa malam ya fahimci bambancin la'alla da asa, ya fahimce su. Sannan na biyu ya fahimci cewa hina ɗin nan da malai magana na wannan lokaci ne, ba hina, akwai hina take zuwa a matsayin shekara 40. Hal ata lil insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Hinun min ad-dahr, wannan shekara 40 ne. In ka ci shekara 40 a duniya, in ka samu shekara 40 a duniya, ka ci zamani ɗaya. In ka duba duka wannan ƙarin kenan. A wani wurin kuma hinin tana magana ne da shekara ɗaya. Tuti ukulha kulle hinin bi izni rabbiha. Ɗiyan dabino tana zuwa da 'ya'yanta ne duk shekara ɗaya. Duk in ta zo da shi a shekara ɗaya ba ta ƙara yin 'ya'ya ba kuma sai bayan shekara ɗaya. A wani wajen kuma tana zuwa kuma hini zuwa lokacin mutuwa. Allah yana cewa tamattu hatta hin, tamattu hatta hin, ku je ku ji daɗi har zuwa lokacin mutuwa. To aka gafarta malam, ka zo kana fassara karatu yadda kake so, ka riƙa mutum wani sai ya sa ta maganar wani malami ne ce ku hammatacce ma ba ku ƙyale ba. Da a ce Imamul Busiri mutum ne raye, wallahi ba zan ce komai a game da wannan matsalar ba, sai dai shi ya zo ya kare kanshi da kanshi, dan ni ba a jadawali na a cikin irin wannan abu yake ba. To amma hammatacce ba ku ƙyale ba, mutumin da ya musulunci hidima, kai wani hidiman kai? Tafsiri ka rubuta da Hausa, ni nan ina da tafsiri sihili 60 wanda ne shi da Larabci, amma ba wanda ya taɓa sani. Ina da tafsiri wanda ya rubuta sihili 60, sihili 60 ko 60 volume haka ne shi, yana nan a gida. Ka zo gidan Sheikh Malam Musa za a nuna maka, ni zan nuna maka shi. Wannan ba magana ba ne, shekara 10 ne ina rubuta wannan. Saboda haka waƙa da kake jahiltan waƙa, kai ka jahilci ka'idan ma yanayin isar da addini, isar da saƙo na addini. Saboda inda ka fahimci ma addini ga baki ɗaya fahimcen shi, ba za ka kawo mawaƙi ka fassara mawaƙi da jahili ba. Sai ina Aliyu yana waƙa, mafi yawa daga cikin sahabbai suna waƙa, an yi waƙa a gaban annabi. To duka waɗannan jahilci ne. Shikenan saboda baƙi da kaɗai da shi ba ya yabi annabi, kai kuma baka san annabi, shikenan sai ka kama ɓata shi. Diwanar Hansa'u da ta yabi tsuntsaye, ga shu'ara nan da ake karanta su, muna karanta da shu'ara a muƙama da su muƙama, mai muƙama mai hariri ya yi muƙama da waƙoƙi a cikinta. Ka kalli muƙama ka ce mai muƙama jahili. Yanzu ga shu'ara nan su Antaru, su Ibn Qaisi, su Nabiga, su Ɗarfa, duka gashi nan sun yi shi da larabci, har ake karanta ta har yanzu ake gane wasu abubuwa wanda a lokacin kafin zuwa musulunci da waƙa ake gwada mutum mai fasaha, har gasan fasaha ake ta ne ake gane mutum mai ilimi. Kuma abin da nake so ka fahimta, shi ka'ida na waƙa kake ganin shi, akwai abubuwan da mawaƙi yana so ya isar, amma saboda ka'idan da yake so ya isar na saja'i, ko yana so ya fitar da kafiya, ko yana so ya fitar da wani abu, dole yakan yanke shi. Saboda shi nazari ba kaman basaɗi ba ne. Sai yasa ka ga a ka'idan nahawu ma suka ce wa ja'izan fi sana'ati shi'iri sarif an yasrifa sha'iru ma la yansarif.
Shi mai waƙa an mai afuwa. In ka duba littafin mawaƙi, akwai abubuwan da in ka gani ba komai ne ma zaka ce zaka gyara akan nahawu ko balaga akan shi ba, saboda ba wai bai san abun ba ne, amma in ya ce zai yi aje wani kalman ko zai yi wasali a wani wajen, dole ka'idan kafiyan waƙan za ta kare ko ka'idan balagan nazamin abin zai kare, to dole ya yanke shi. Amma in ka fahimci karatu, kai malami ne, da ka zo dole zaka mishi afuwa, ka san cewa wannan ka'idan lamirin waƙa ne zo da haka. Saboda haka ala gafarta malam, ka faɗi, ka faɗi. Ni ina mai gaya maka, tunda kana son girma, ai shekarun ka bai wuce wanda aka je ka nemi ilimi ba, ba ai yanzu baka kai 60 ba, 50 ne da wani abu. Ka tafi ka koma makaranta, ka je ka ƙara neman ilimi, ga makarantun zaurika nan. Tunda a nan jami'o'i ana ganin ka kai Farfesa ne, to ka dawo zaure. An ka dawo zaure ba komai ne kai ba, sai ka zo a ƙara warware maka karatukan. Saboda haka kai ba za ka aibata Imamul Busiri da jahilci ba, kai ne ainihin jahili, saboda ka kasa fahimtar ma mai baitin yake fahimta. La'alla rahmata rabbi, la'alla litaraji, lirraja, lil ishfaq, amma ka kasa gane komai daga ciki. Ba asa ba ne, asa ita ce take zuwa litahqiq. To bai amfani da asa ba wajen, balle ka ce ya ce ai rahama ma dole ne za ta zo mishi a lokacin da ya samu. Da asa wannan ya zo ne akan taraji, yana ƙauna, kuma a ƙaunar da yake in za ta zo yana so ta zo mishi a lokacin yanayin yadda ya saba. So ta garbata malam, ka koma makaranta ka fahimci karatu. Wannan bige-bigen da kuke duk ba shi ba ne, ana ta kamba maka, ana ta kamba maka, ka faɗo. Da haka wannan shine a taƙaice. Kuma waƙa da kake aibata mawaƙa da jahilci, ka koma ka aibata wasu sahabbai tukun, saboda sun yi waƙa. Khalifa na huɗu, sai na Khalifa Umar, a Aliyu, mawaƙi ne, mawaƙi ne. Saboda haka Allah sa mu dace. Wannan shine a taƙaice abubuwan da nake so in kawo a game da wannan baiti da wannan Duhulul ya fassara shi da son zuciyar shi. Mutum ya yabi annabi, ya ma annabi hidima, kai baka iya ba. Mun baka nan da wata 3, ka je ka yabi duwatsun Kano, kama yi inda ba za ka iya yaban annabi ba, ka yi yaban da wani, ka yabi annabi, ka yabi duwatsu, ka kawo da ka'idan balaga da ka'idan larabci kamar yadda yi. Wannan shi ne. Allah sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.